Kai wa da'a. Kai wani sa'in za ga mutum ya faɗa cikin damuwa, amma saboda bambancin ɗariƙa sai ga mutane sun zo suna gaba, suna ƙiyayya. Yanzu akwai wani bawan Allah, wani ina jin sunansa Sharu Sani Khalifa a garin Zaria. Wani tsautsayi ya faɗa mai, wannan abin tsautsayi ne, zai iya faɗa ma, zai iya faɗa mu. Tsautsayi ne, kana mu'amala da mutane, wani ya sa ma kuɗi a akawun ɗinka, kuɗin nan na wani abu kaza ne, in aka biyo wannan akawun ɗin ba za a ga cewa ga inda ya sa ma ba kuma a kama ka. To me laifi a ciki? Illa iyaka in malamin nan ya san cewa juyin mulki za a yi, aka ce mai ga kuɗi naira kaza, ka je kai addu'a don a samu nasara a juyin mulki, kuɗin nan kuma ya zama kuɗi ne na laifi, inda juyin mulki laifi ne. To kaga wannan yana cikin case ɗin, wanda na san kuma a yadda ake faɗa iliminsa da waɗansu halayyarsa, zai wahala a ce bai ga kuɗi kai addu'a don a juyin mulki ya sa kansa a ciki. Zai wahala. Wanda suka san suna bayanin halinsa. Don haka dole mu kira wa gwamnati cewa gwamnati ya adalci, ta yi bincike na gaskiya, kuma ana gano bawan Allah nan bai da laifi, abin da ya kamata shine a sake shi. In yana da laifi kuma tabbas yana da laifi, kaga wannan shi ya jawo kansa, ko ba haka ba? Amma in bai da laifi, a sake shi. Wasu sai ce an ba shi miliyan 2, don Allah miliyan 2 nawa take? Wasu kuma sai ce wai an ba shi biliyan 1, don Allah sojan da zai juyi mulki ina ga biliyan 1 da zai ware ya ba wani malami ya ce a ji a yi addu'a ko a yi tsafin ma da ake faɗa. Biliyan 1 ba wasa ba ce. To amma dai mu dukan ba abin da za mu ce sai iya abin da muka ji. In bawan Allah nan ya yi laifi, wannan tsakaninsa ne da hukuma. In bai laifi ba, abin da hukuma ya kamata ta yi shine ta yi mai ta sallame shi. Domin ni abin da nake hangowa wani abu ne guda ɗaya. Wato 'yan siyasa wallahi ba abin da ba za su iya yi ba don ganin cewa sun ci zaɓe. In kun kula a 2023 ba waɗanda suka kawo gwamnatin nan ta federal government sai malamai akan Muslim Muslim. To in wasu daga cikin 'yan siyasa wanda suke kai ko wanda suke so su hau suna ganin malamai threat ne a gare su, dan Allah ba za su fara sampling da wani malami ba? Ba na ce haka ba ne, wannan tunani ne da zato. Ba sai su fara sampling ba kan malaman nan fa su dawo su ce a ƙara zaɓen gwamnatin nan, ko kuma kan malaman nan su ce kar a zaɓe mu. Duk zai iya faruwa. A fara sampling da su, duk malamin da ya zo zai cara a ce ya karɓi miliyan 2, duk malamin da ya zo zai cara ya karɓi miliyan 10, kuma na kaza ne ko na terrorism ne. Da ƙarshe a je a saye shi, sai bayan zaɓe a fito da shi. Wannan makirci ne za a iya yi. To mu a matsayinmu na almajirai, in mutum ya tsinci kansa a cikin wannan halin, kar ka damu da abin da 'yan bid'a suke. Na san da su ne aka ce malamanmu manya sun shiga wannan halin, da sun cika media da cewa mu azzalumai ne, macuta ne. Ba kuma mu da hujja muke yi. Yan bandit akwai wanda suke yin maulidi, kai akwai wanda suke tilasta wasu ma sai sun yi maulidi. Amma ka ji muna cewa yan ɗariƙa bandit ne? Ba ma faɗa. Saboda in kai musu haka baka musu adalci ba. La'alla su waɗancan bandit ɗin suna da wannan aƙidar, kuma suka samu makami a hannu suke yin kayan su, kuma suke tilasta wasu su yi. Amma za ka so ka ce dukansu yan banditiri ne? Dala zai yiwu? Amma mu yanzu abinda yan Maiduguri suka yi sai su ce duk Ahlus Sunna yan Boko Haram. Haka suke yaɗa mu. To amma Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko mu addinin musulunci ana mana duk yayin da kake mutum to kamar adalci. Kalli kissar Bayahudan da ake fassara aya a cikin suratul Nisa, ayoyi a cikin suratul Nisa da shi. Abu ne aka sata a dukiyar ganima, aka kai gidan wani Bayahudi a jiya. Akwai gari a jikin abin da aka nemi abin ba a gani ba, sai aka biyo gari nan sai aka tar da shi a gidan Bayahudi. Wa za a ce la yastafuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm alqiyamati amman yakunu alaihim wakila.
Allah ya saukar da wannan aya ya kare wannan Bayahuda. Malai ce akwai fa'idoji. Akwai waɗansu halaye guda biyu. Ittafaqa al-ulama ala anna al-mar'ata takhruju biduni mahramin fi halatayn. Cewa mace za ta iya fita ba tare da muharrami ba a hali guda biyu. Hali na farko, al-hijratu min daril kufri ila daril islam. Nan ya zama darul islam, tana wani gari na darul kufri. Wannan ba sai da muharrami ba, za ta fito ne ta dawo gidan wa? Darul islam. Wannan ya halatta. Na biyu, al-muslima allati taqaw asira fi yadi al-adu wa sata'at an tuharrir nafsaha. Mace ce aka zo aka kama ribar yaƙi, da aka kama wannan ribar yaƙin sai aka hada da ita. Muna gane? Da aka hada da ita, kaga ta je gurin kafirai kenan. To in ta samu damar da za ta gudu daga can, ba za ta ce sai da muharrami ba, guduwa za ta dawo gida. Wannan ma ya halatta. Inda Allah mu gane? Allah ta'ala ya sa mu dace. Wani sa'in wallahi malam yana da kyau mu shiga taitayin mu. Kun ga zaɓe da za a 2027? Wallahi zaɓe ne tsakanin azzalumai da talakawa. Duk wanda ya zalunce ku, ku yi ta yaɗawa kar a zaɓe shi. Ba fa mun zo duniya ba ne kawai mu a wahalar da mu. Bayan akwai arzikin da za mu mora, wayansu su ware da su da ƴaƴansu kawai suna ɗebewa suna tafiya da shi. Duk wanda ya mana kan kara mu mai kan ici. Dan majalisa kai ne mun tura ka zaka wakilce mu, ka isar da muradanmu da majalisa da sanatoci. Kun zo kun yi abin da waga dama, to mu ma a akwati ya kamata ku ga mu ma abin da ma ga dama. Amma ba za ku zo kawai ku cuce mu, ku dawo kuna ba mu taliya, kuna ba mu atamfa, kuna ba mu shinkafa, kuna cewa mu ƙara zaɓe ku. A'a, mu zaɓe na yanci, ba rigima. Kar ka rigima da kowa, kar ka zagi kowa. Amma dai mu yi zaɓe na yanci, mu zaɓi mutanen da su ne suka dace. Duk in shugaban ƙasa ya samu a wahala, ya gane ya samu a wahala. In ya samu a daɗi, ya gane ya samu a daɗi. Amma wani zanga-zanga, wani hayaniya, wani rigima, rigima, duk wannan ba daidai ba ne. A'a, mu yi amfani da ƙuri'anmu, mu yi amfani da yawanmu. Wallahi ba wanda muke baƙin ciki ya zama shugaba. Amma abin da muka sani shine abin da doka ta tsare mana ka tsare mana. Abin da doka ta ba mu ka ba mu. Amma ba ka zo ka tirsasa mu ba, ka wulaƙanta mu, ka samu a cikin wahala, kuma ka ce dole mu bi ka. Ta yaya? Ba za mu bi ka ba. Kuma su 'yan siyasa, nasiha da nake musu, musamman ɗan jam'iyya mai mulki da suke ganin cewa yau za su kawo wannan ya dawo nan, yau za su kawo wannan ya kawo nan. Wallahi wallahi wannan alama ce ta rashin sanin Allah. Amma Allah ya so sai ya tara ku gaba ɗaya a waje ɗaya, matuƙar ba ku yi adalci ba, ya nuna muku iyaka. Amma idan kun yi adalci, ko ba ku da yawan da kuke tunani, Allah maɗaukin sarki na iya ba ku nasara. Amma dai ku sani talaka suna da haƙƙi a kanku. Wani zai ce muna yin wa'azi kuma waɗanda muke wa'azi dole su ci. Ai dama dalili uku ne yasa muke wa'azi. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan mu samu uzuri a gurin Allah, Allah ya san mun ga mu gaskiya kuna zaluntar al'umma. Dan kuma a cikin ku ba duka aka zama ɗaya ba, akwai nagari, su ji wa'azi su dawo zuwa gare mu. Muna gane ha? Dalili na uku shine dan azzalimi ya san cewa duk lokacin da yake yin zalunci a cikin bayin Allah akwai wanda suke iya kallon idansa su ce mai zalunci yake, ba daidai yake ba. Ya gane cewa an gane abin da yake, kawai an ƙyale shi. Wannan su ne dalilai guda uku da yasa muke yin nasiha. Amma a ce reps ba za su wakilce mu ba, senators ba za su wakilce mu ba, gwamnoni ba sa wakiltar jama'a, su dai wakiltar aljihunsu da siyasarsu. Tsakani da Allah, talakawa kullum daga wannan wahalar sai wannan, daga wannan an zo ta fuel subsidy, talaka ya shanye. Dala ma an ce an cire mai tallafi, wuta an cire mai tallafi, menene an cire mai tallafi, ga tax law ɗin nan da aka kirkiro yanzu a zo za a sa mutane a cikin kuncin rayuwa. Tsakani da Allah, duk ɗan majalisun mu ba su komai ba. Kuma daga baya ku zo ku ringa gaya mana cewa wai wacce kuka ce ta yi ba ita aka sa wa hannu ba. To mun yadda haka ne, to amma me kuka yi? Kun hana waccan ɗin da ba ita kuka ce kuka authenticating ba, kun hana ta A zo a ƙaddamar da ita a 2026, ku kawo waccan ɗin, kaga ba ku yi ba. In ko ba ku wakilce mu kun kula da muradanmu ba, ba ka wakiltar mu. Kuma wallahi bai kamata mu ƙyale su su koma ba. Dole ne yanzu an ce ana ba da ƙuri'a, kowa ya je ya samu, matarka ta samu, ƴaƴanka samu, ƴan uwanka samu. Kana zuwa ka zaɓi mutumin da ka san zai yi ma adalci. Da suna zuwa su cutar da mu, in sun dawo mu kayar da su, wallahi in sun koma dole su mana abin da muke so. Abin da za su baka la yusmin wa la yughni min ju. Kai haƙuri da shi. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.